Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda haɗa baki kuka yi gurin cewa, "Please mommy, we are sorry, please, please, please." Ummuna Fadiya ta faɗa ita kaɗai. Dan ɗagowa na yi na kalle ta, "Please Ummi, do forgive us. Ba za mu sake ba. And we promise to help you win the game." Mm? Kai gyaran murya hakan ya sa mu kallon ka duka kafin in ɗauke kai ina kallon ta gefen ido. Kasancewar Fadiya ta yi shiru. The game, it is secret. Ba a so kowa ya sani. If aka ji muna maganar, za a yi disqualifying ɗinta, which I am sure you will not like it, ko? Suka amsa ta hanyar girgiza kai. Okay, now let's be a good guys and ask her what we are here for. Ready? Ummi, please, wani suna za a ringa kiran little aunt da shi? Please choose a name for her. Suka ƙarasa cikin sigar roƙo. Na ji, and I think I have one in mind. Name: Aniya. Meaning: deep thinker, sensitive, high. Masha Allah Ummi, a very nice name. Cewar Fadiya. Abi, do you also like the name? Da ɗan tsawa na ce musu, "Go and decide that outside." Tasa yaran shi a gaba ya sunkuci Aniya suka nufi ƙofa. Gab da za su fice ya ce, "Allah ya albarkaci rayuwar Aniya." Ya fice. Na amsa da amin ina sakin ɗan marayan kukan da ban da mai rarrashi na. Tunda an ƙwace min license ɗin faɗawa masu share min hawayen. Sai da na yi kuka mai isa ta sannan na tashi na wanke fuskata na gyara. Kafin na nufi sashin Amma, can na wuni ban dawo ba sai dare. Shi ma Amma ce ta rako ni da lallashi. A haka rayuwa ta yi ta garawa, Hamma ya koma bakin aikinsa. Can ƙasar da yake, inda ka gama ginin katafaren shopping mall. Ake ta hidimar buɗewa. Ranar da ta kama za a buɗe na samu saƙon kan cewa ana so in girka wasu dishes. Sannan in yi ƙaryar rashin lafiya, kowa ya tashi ya bar ni a cikin gidan. Hakan kuwa na yi, da ƙyar kuka tafi. Kuna tafiya na sake samun message da kayan decoration. Aka sa ni na yi decoration gidan sosai. Sannan na yi arranging komai cikin gidan tunda haka aka ce min in yi. Na gama na yi wanka, na saka ɗinkin atamfata super riga da zani. Na kawo mayafi na yafa, haka nan gabana ke ta faɗuwa. Na san dole akwai wuta a ƙasa tunda aka hana ni zuwa gurin taron. Taron ci gaban shi aka sa ni wannan aikin banzan. Ɗan tsaki na ja, ƙwanƙwasa ƙofar da aka saba yi duk sanda za a bar min saƙo aka yi. Da gudu na fita ko zan ga waye, but ban ga kowa ba. Ɗaukar envelope ɗin na yi, tun a hanya na fara karantawa saboda sanin cewa babu kowa cikin gidan. Behave yourself a kan baƙon da ke tafe. Ko a fuska ba na so ki nuna ba kya farin ciki da shi. If not, so all your family are out, wa ya san me zai faru. Give him the best treat ever. Kuma ki faɗi cewa kin yi ƙaryar rashin lafiya ne saboda kawai ki kasance da shi. Hope kin fahimci point ɗina. If not, so I'm going to explain in other way you know. And I'm very sure you are not going to like it. So ki kiyaye. Knocking na ji ana yi, sai da na adana takardar sannan na zo na buɗe ƙofar. Ziya, welcome, ya gajiya? Assalamu alaikum. Yau my policy ta manta policy ta, ya faɗa da ɗan murmushi a fuskarsa. Amin wa alaikas salam. Barka da zuwa, Your Highness. Bismillah, mu shiga daga ciki. Irina, anya nan ma bai isa ba? No, feel at home, don Allah mu shiga daga ciki, ai gidana gidanka ne. Haka ne kuma fa, ina mai gidan da yaran? Duk suna lafiya, sun tafi gurin buɗe sabon mall ɗin shi da ake launching yau. A haba, to me yasa ke baki je ba? Ɗan jim na sarai yanzu na gane daga ni har shi saka mana word ɗin da za su fita a bakinmu aka yi. Irina, tunanin me kike yi? Na tambaya me yasa baki je ba kin yi shiru. Saboda ina so in ganka. Na yi musu ƙaryar ban da lafiya and they blindly agree. Suka tafi suka bar ni. Na ƙarashe da dariya. Ina mai da hawayen da ke ƙoƙarin fitowa daga idona.
Kau da magana ya yi da cewa, "Me kika tanadar min?" "Your best food. Ga su can suna jiran ka, mu je ka ci." "Okay. Ina Lil Nadi?" "Ita ma sun tafi tare. Ka san fa she will not answer you in ka kira ta da wannan sunan. She is mommy now." Suka yi dariya duka. Shaf shaf yake cin abincin, yana cikin ci aka kira shi, ya ɗauka. "Okay" kawai ya ce. Ya sa wayar a hands free. "Dukkaninku kun yi aiki mai kyau. Ashe kuna son ahalinku. Anyway, my game is over. Stop pretending, ka bar gidan. Ki kuma ki gyara ko'ina kamar babu abin da ya faru, ki ci gaba da ƙaryar rashin lafiyarki." Da sauri Ziya ya tashi ya hanyar fita, bin shi ne sai da muka fito na ce, "Ziya, wai wa kake tunanin yana mana wasa da rayuwa haka?" "Maza ki je ki yi abin da aka ce, ban son a samu matsala. Na san sharrin mutumin nan. Dan kashe rai ba a bakin komai yake ba a gurin shi. Kawai ki samu lokaci ki kira ni mu haɗu mu ga meye abin yi. Akwai abin da na gano but ban san ta ya zan using ba. Ina tsoron in yi misusing ɗin damar." "To, za mu haɗu nan kusa insha Allahu." Na faɗa ina juyawa. Tuni na gyara ko'ina kamar yadda aka buƙaci in yi kafin in koma in kwanta. Ina tunanin abin da ya kamata in faɗa wa family na in aka tambayi dalilin da ya sa na yi ƙarya na ƙi zuwa don na gayyato namiji gidana. Don tabbas bidiyo aka yi mana don a ɓata min suna a gurin ahalin gidan nan. Addu'a na ta yi Allah ya fidda ni daga wannan ƙulli da ake shirin yi min. Zuwa yanzu na fahimci so kawai ake in rabu da Aƙib. Hakan kuma yana daidai da a raba ni da rayuwata. To ina sauran wata rayuwa in har na rasa ka? Ko da kuka dawo duk sai da kuka shigo kuka yi min ya jikina, aka yi ta bani labarin yadda gurin ya haɗu. Sosai na yi mamaki daga ban ga ɓacin rai ko wani damuwa a fuskar kowa ba. Kenan ba abin da nake tunani aka yi ba. Hakan ya sa na saki jiki, ashe kana zuwa ofis masinja ya baka envelope. A nan ka ga plate CD da ke ɗauke da wannan bidiyon a ciki, kuma an yi editing kan. Har romancing juna muka yi ni da Ziya. Hankalinka ya yi masifar tashi a kan wannan bidiyon saboda ba wai ba ka yarda da ni ba ne, a'a. Kishi ke damunka kuma kana takaicin wa ke tura ma ire-iren saƙonnin nan, shin shi ke sa ni wannan abubuwan? Da wuri ka taho gida ranar, aka yi sa'a kana shawo kwana, ni kuma ina hawa taxi ba tare da na gan ka ba. Biyo ni ka yi har inda za ni, ga mamakinka sai ka ga Ziya ne ya zo ya shiga da ni cikin gidan. Ba kai ƙasa a gwiwa ba ka fito kuka gaisa da mai gadin. Ka mai ihsani kafin ka nemi bayani game da mai gidan nan. Yake faɗa maka cewa ai shi kaɗai ke zama cikin gidan in ya zo gari. Cike da tashin hankali ka bar gurin hankalinka tashe. Me ke faruwa? Ga bidiyo da ka gani yau, ga hotunan da aka turo ma na rashin ɗa'a ni da Ziya. Sam ƙwaƙwalwarka ta kasa sarrafuwa kan wannan lamari. Da taimakon Allah ka isa gida lafiya. Kai tsaye sashinmu ka wuce, can ka samu Nadiya ka nuna mata duk hotuna da bidiyon da aka aika ma, amma ka ɓoye mata cewa ka gan ni yanzun na je gidan Ziya. Hawaye Nadiya ta ringa zubarwa kafin ta baka haƙuri, ta yi ma alƙawarin cewa yau dole za ta tunkare ni da magana. A yi duk wacce za a yi a wuce gurin, ta gaji da ƙumbiya-ƙumbiyar da nake. A can gidan Ziya kuwa mun haɗu ne da ni da shi da detective biyu, mace da namiji, inda dukkaninmu muka yi bayanin condition ɗinmu. A nan nake jin ashe Ziya ma kan mahaifiyarshi aka ɗauke, shi ya sa ake juya shi duk yadda aka so. Na matuƙar tausaya mishi saboda na san duk duniya ita ce kowa nashi. Jajanta mishi na yi, nan ya yi mana bayanin ya bi ta hanyar sirri ya gano wanda ya ciro kuɗin da ya karɓa a hannun wannan yaron. Miƙa musu bayanan yaron ya yi, nan suka yi alƙawarin bin diddigin yaron don tono sirrin da ke ɓoye. Da haka muka fito gaba ɗaya, motar shi muka shiga. Da ke tinted ce, ko mai gadin bai san tare muka fita ba sai da ya kawo ni dab da unguwarmu. Ya sauke ni ya tafi da sauran detective ɗin don kai su gida. Ina zuwa bakin gate ɗaya daga cikin masu gadi ya taso bayan ya min sannu da zuwa. Ya ce min wai ga saƙo wani ya kawo, ya ce ya ba ni. Hannu da hannu. Karɓa na yi godiya na saka a jaka na wuce ciki. Sanda na shigo Nadiya na kicin tana girki. Don haka ba mu haɗu ba, ina shiga na ƙullo ƙofa don in samu karanta saƙon.
Wasan ya fara min daɗi. Ƙanwarki na jiran ki ki yi mata bayani, a taƙaice dai tana shirin wasa da maciji. Ina so daga yau ki fara neman saki, kuma daga yau ban yarda ki ɗaga wa kowa ƙafa ba. Saki? Saki ni Zulaihat? Don me zan kashe kaina? Neman saki daidai yake da kawo ƙarshen rayuwata. Don duk wuya duk daɗi ba na jin za mu iya rabuwa da juna, domin ɗayanmu cannot live without the other. Ya Ilahi, Allah ka kawo min ɗauki, ka ba ni ikon cinye jarabawata. Allah ka ba ni sa'ar gano ko ma waye wannan da yake farautar farin ciki da rayuwar ahalina. Wanda na yi Wanka ne na shirya, na saka turare masu sanyin ƙamshi, sannan na shimfiɗa sallaya, na ɗau Alƙur'ani mai girma. Na fara karantawa da niyyar Allah ya haska min hanya in ga ta ina ne zan ɓullo wannan lamari. Ina cikin karatu Nadiya ta shigo, ko da na kai aya ban tsaya ba, ci gaba na yi da karatun. Don ina ga har yanzu ban da ƙwarin gwiwar fuskantar ta. Me zan ce mata? In kashe bakinta daga sake tunkarata da wannan maganar don in kuɓutar da rayuwarta. Dole in yi abin da zai zama cin fuska daga gare ta, in mata abin da zai ƙona mata rai, abin da bata taɓa tunanin zan yi mata ba, abin da zai sa ta tsane ni. To mene ne shi kuwa wannan? Na tambayi kaina ba tare da na san amsar ba. Karatuna na ci gaba sai da ta ga ta share kusan mintuna da suka ɗauke 30 ban da niyyar dakatawa. Hakan ya sa ta zuwa kusa da ni, tana jin na kai ƙarshen ayar ta sa hannu ta ɗauke Alƙur'anin ta rufe tana cewa sadaqallahul azim. Haba sista, kin san jego nake amma kin bar ni da yunwa. Ki tashi mu je mu ci abinci, ke muke jira. Ku je ku ci kawai, ni ba na jin yunwa. To shi kenan, ni ma ba zan ci ba kuwa. Tunda ke ma ba kya ci, bari in je in ci. Bari in je in ce su ci abincinsu kawai. Kar ya wuce, in kin tashi ci ma ci. Ta faɗa tana tashi tsaye. Riƙe mata hannu ne saboda wani tunanin da ya zo min in je mu ci abincin tare. It may be our last chance na cin abinci a tare da su haka. Hijab na cire ina cewa je ki ki zuba, ga ni nan zuwa. Yawwa, that is my sweet sister, sai kin zo. Kallon tausayi na bi ta da shi. Dan na san ƙarfin hali kawai take, amma ta faɗa min sam ba ta Amma ta faɗa min sam ba ta barci cikin dare, daga kuka sai kuka. In ta ga Amma ta yi motsi sai ta yi maza ta yi barcin ƙarya. Ki yi haƙuri Lil. Ki yi haƙuri Lil Nadi, zan ƙara miki damuwa akan wacce kike ciki. Ta hakan ne kawai zan iya ceton rayuwarki, ki yafe min please. Ƙwala min kiran da ta yi ne ya sa ni saurin share hawayena. Na duba madubi na ɗan gyara fuskata kafin na fito na same su a dining. Kusa da kai na zauna da murmushi da bai kai zuci ba. Na ma barka da warhaka, ka amsa min cikin so da ƙauna. Ɗan kallon kallo muke na tsinci muryar su Fadiya suna faɗin barka da warhaka. Barka dai my angels. Ni fa yunwa nake ji, ina zuwa gurin nan. Ƙamshin daɗi ya sa aka yi min ya sa a ci. Na ƙarashe maganar da dafe ciki, gaba ɗaya suka sa dariya kafin ka jawo farantin abincin. Kana cewa duk dariya kuke yi. Don haka bari in taimaki matata kar yunwa ta kar min ita. To, suka haɗa baki wurin faɗa kafin Fadiya ta ce Abi mu fa, fa ban son rigima, kin san ita ɗin fa Nur wata sashi ce mai girma a rayuwar abinku. Without her my life will be meaningless. Kin san kuma na sha faɗa muku kuɗinku ne, ku ɗin ku ne rayuwar Akif. Na saba jin kalaman shi amma yau sai na ji sun karyar min zuciya, don haka an tashi da niyyar barin gurin amma sai ka riƙo hannuna. Kallon ka ne ka girgiza kai sannan ka maida ni kujerar ka zaunar da ni, da ƙyar na samu maida hawayen da ke neman zubowa. We love you Ummi. We love you Abi. I love you too my angels. Love you Nurul Hayat. Allah ya bar min ku har ƙarshen rayuwata. Ni kam na ga ba yunwa kuke ji ba, bari in ɗau ‘ya'yana mu bar muku gurin.
Please sister, a'a, ina son mu ci tare, bismillah. Daga haka muka fara ci, babu wanda ya sake magana sai dai Akif da ke bani ya ba yaran shi. Duk da Nadiya ta ce ya bari ta ba su, sam ya ƙi, ya ce ta ba su shi ma ya ba su. Ganin hakan ya sa ni kuma na yi amfani da damar na ba shi na ba ta. A haka muka ci muka ƙoshi cikin kwanciyar hankali. Sai dai ni a fannina cike da fargaba nake zaune da tsoron abin da zai iya biyo baya. Muna gama cin abinci da 'yan mintoci sai suka fara wasanninsu. Na ɗan taya su kafin na zame na bar su a gurin. Saurin rufe ƙofa na yi, Nadiya da ta biyo ni ta yi juyin duniya na ƙi buɗe mata. Saboda har yanzu ban samu abin da zan faɗa mata da zai sa ta fita a sha'anin nan ba. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.